بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya amincewa haɗuwanmu a wannan rana a 2 ga watan Jumada Thaniya, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, daidai da ko uku ko? To uku ko huɗu ga watan Jumada Thaniya. Ya daidai da 17 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka ambata, a yau insha Allahu ta'ala muna da ko mun karɓi baƙuncin Malam Muhammad Salis Yaqub, wanda muka karanta littafin da ya wallafa a wannan masallaci, An-Nasa'ihu Thamina Linalil Hayatil Amina, wanda malam ya amsa gayyatan wannan masallaci domin zuwa ya amfanar da al'umma daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi da shi na ilimi. A jiya an yi na maza, kuma a yau insha Allahu ta'ala malam zai gabatar da muhadara ga 'yan uwa mata domin fa'idan ta gangame. Muna fatan Allah ya riƙo da hannun malam, ya ba shi dacewa da daidai, ya kuma ba mu ikon amfana da abin da zai karantar da mu. A dama da ni Malam Muhammad Sani, ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci, wanda insha Allahu ta'ala bayan malam ya ƙarƙare a muhadararsa zai muna ta'aliki a taƙaice da kuma jawabi na godiya, kafin daga bisani mai wa malam addu'a game da wannan ziyara da ya kawo mana da kuma wannan fa'idoji da zai amfanar da mu da shi. Malam zai mana karatu insha Allahu ta'ala na minti 45, sannan a ba da daman tambayoyi insha Allah. Kuma maudu'in tattaunawan, kamar yadda aka ambata a baya, shine zamantakewa ko hanyoyin samun zamantakewa mai daɗi ta aure a musulunci. Domin babu wanda baya son ya samu zamantakewa mai kyau, mai daɗi a gidansa na aure a wannan lokacin da muke ciki. To don haka a musulunci akwai hanyoyi da Allah subhanahu wataala yake so ya ga mun bi dan a samu wannan. Wannan ita ce ko shine maudu'in da malam zai tattauna a yau. Muna fatan Allah ya ba mu ikon saurare da amfana. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci sun tabbata ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa Annabi daraja. Da farko, yau 17 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda ya daidai da 3 ga watan Jumadal Akhira shekara ta 1445, wanda cikin yardan Allah Maɗaukakin Sarki da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Salam, a nan Maitama a Abuja. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu cikin abubuwan da za mu faɗi, ya ba mu ikon faɗin abin da yake daidai, kuma ya ba mu ikon amfani da abubuwan da za a saurara. Kamar yadda aka faɗi, maudu'in wannan tattaunawa ita ce hanyoyin samun wato rayuwan Aure mai daɗi a musulunci, wanda mun riga mun sani aure yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da ake gabatar da su a musulunci, wanda ɗaya ne daga cikin ibada. Kuma haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara abubuwan shi kamar yadda aya ta tabbatar a Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tabbatar da wannan. So wannan abu ne wanda ake gabatar da shi a kowace rana a kuma ko'ina a duniya. So kuma wannan shi ke nuna hanyar da ake bi ake ci gaba a duniya, ake samun wasu mutanen wanda su ma a gaba za su yi wannan aure, su ma su samar da wasu yaran, haka dai za a yi ta ci gaba har zuwa ranar tashin alkiyama. Kenan wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci da ya kamata a ce ana tattauna su domin ya zamana cewa an samu maslaha kuma mutane sun zamo suna rayuwa mai daɗi a gidan su na auratayya. Domin abu ne wanda ake fatan idan an yi shi a samu farin ciki a nan rayuwar duniya. To kenan idan kuma ba a bi hanyoyin da suka dace ba, sai ya zamana cewa an samu akasin haka. Maimakon da aka yi auren a samu farin ciki, sai ya koma kuma bayan an yi auren sai kuma baƙin ciki da damuwa ya biyo baya. So idan ana maganan hanyoyin samun wato rayuwar aure mai daɗi, tun farko abin da ya kamata a fara sani shine ba wai sai an shiga gidan miji shine ake fara neman yadda za a samu rayuwar aure mai daɗi ba. A'a, tun daga ma kan tarbiyyan da ita aka ba wa yarinya a gidansu ne. Domin shi mijin da zai zo ya aure ta, ta iya yiwuwa akwai abubuwan da yake nema, akwai irin matar da yake so. So yawanci kuma maza suna son mata ne wacce take mutuniyar kirki, wanda in sun aure ta su samu natsuwa. So kenan idan ita wannan yarinyan ko kuma wannan matar da zai aura bata zama mutuniyar kirki ba, so kaga wanda zai zo ya aure ta in ba an yi sa'a ba zai zamo ba wanda in an yi auren za a samu rayuwa mai daɗi ba ne. So kenan tun kafin ma a je ko ina, dole ne iyaye su yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin cewa sun ba wa 'yarsu tarbiyya wanda yake mai kyau, wacce za ta zamo abin kwatance, wanda kowane namiji zai yi fatan a ce ina ma dai a ce wannan matar shi ne. Sabida akwai halaye da mata suke bayyanarwa wanda duk wani namiji mai hankali idan ya gani ba zai yi fatan a ce wannan matar shi ba ne. So kenan abu na farko da ya kamata mu sani shine dole ne iyaye su ba wa 'yarsu tarbiyya. Kuma shi wannan tarbiyya ya kamata a ce mafi yawanci ya fito daga wurin uwa ne, sabida ita ce kullum take tare da 'yarta, ita ce 'yarta take da ikon ta tambaye ta duk abin da take so ba tare da fargaba ba ko wani abu. So amma yawanci wasu daga cikin iyaye ba sa zama da yaransu su tattauna da su, su ji matsalolinsu, wanda wannan wata ne daga cikin manyan matsaloli da ake fama da shi. Idan ya zamana cewa ba ki zama da yarinyarki ku tattauna matsalolin da yake damunta, to wannan yana nuna cewa kenan za ta je waje dole ta sanar da wannan matsaloli ga wasu. To kuma idan ba a yi sa'a ba wurin sanar da wannan matsalolin, ta je ta faɗa hannun wrong person, to kun ga za a ba ta shawara wanda yake mara kyau. So abu na biyu da ya kamata mu sani shine a matsayinmu na iyaye mata, dole ne mu rinƙa zama da yaranmu muna tattauna menene matsalolin abubuwan da yake damun su domin a ba su mafita wacce take mai kyau. Tunda kowace uwa tana son 'yarta kuma ba za ta so wani abu wanda zai shafi wannan yarinyar nata ba. To dole ne a yi ƙoƙari a kan wannan. Wannan shi zai sa duk abin da ya taso ma wannan yarinya ya zamana cewa za ta iya zuwa ta samu mahaifiyarta su tattauna wato da wannan yarinya. Abu na uku wato shine wurin neman auren, wanda yana daga cikin abu wanda yake mafi wahala da ake fama da shi. Wurin neman aure ana samun matsaloli da yawa. Ta iya yiwuwa su iyayen akwai abin da suke da interest a kai, Ita yarinya akwai abin da take da interest a kai, kuma ba a yi sa'a ba interest ɗin baban daban, na maman daban, na yarinyan daban. To kun ga tun daga nan an samu matsala. Ya kamata a ce wato iyaye suna samun haɗin kai duka su biyun tare da 'yarsu domin a neman mata miji wanda yake nagari domin ta samu mafita a rayuwarta na gaba. So amma da yawa, mafi yawa iyaye abubuwan da wasu suke kallo daban, ko kuma aka samu akasi ya zama na cewa yarinyar ita abubuwan da take kallo daban. Akwai wato qualities na mazaje wanda yake masu kyau, wanda duk mata ya kamata a ce abubuwan da suke kula da shi kenan. Ba wai ya zama na cewa dukiya ko materials ne abin da suka sa a gaba ba. Duk da wannan ɗin ba laifi ba ne, amma ya zama na cewa an samu mutum wanda yake mai ilimi, mai tarbiyya ta musulunci, kuma wanda ya san darajan manya da kuma ya san darajan su kansu matan. Duk wacce mace za ta aura, duk dukiyan shi, idan ya zama mana cewa bai san darajarta ba, ita a matsayinta ma na mace, bai san darajarta ba, to kada a yi kuskuren bashi 'ya ya aura. Sabida lallai idan aka yi haka za a yi da na sani nan gaba. So dole ne bayan an san waye shi, a san kuma tarbiyyan shi, a san tarbiyyan gidansu, sannan a je a ji ma tarihin ya yake mu'amala. Sabida abu ne da ake fatan za a ƙulla shi har zuwa ƙarshen rayuwa, wanda zaman da ita wannan yarinya za ta yi a gidan miji ya ɗara zaman da ta yi a gidansu. To kenan ya kamata a ce an mata planning yadda za ta samu rayuwa wacce take mai daɗi. So dole ne iyaye a mai da hankali ƙwarai da gaske wurin zaɓen ma wa 'yarsu wato miji wanda ya dace. Miji wanda ya dace, sabida lallai idan ba a samu wannan mijin wanda ya dace ba, a ƙarshe za a yi ta ƙoƙarin yadda za a gyara wannan aure ne, kuma in ba Allah ya yi taimako ba, wannan aure ba zai gyaru ba. Abu na huɗu, ya kamata idan wato yarinya za ta tafi gidan aurenta, iyayenta su zaunar da ita, su mata nasiha, su faɗa mata abin da yake reality na aure. Wato sabida yanda mutane suke kallon al'amuran aure daga waje, ba haka al'amarin yake a ciki ba. Sai mutum ya shiga ciki ne zai gane haƙiƙanin abin da ake nufi. Za a yi ta ce miki ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, amma ba za ki gane me ake nufi da ki yi haƙuri ba sai kin shiga gidan wannan auren. Sabida rayuwa kafin aure daban take da rayuwa bayan aure. Shi miji ko namiji duk yanda zai yi wato ya mallaki yarinya ko ya samu ya aure ta, kafin ya aure ta duk hanyoyin da ya kamata ya bi zai iya bi. Halayen shi masu kyau, marasa kyau duk zai ɓoye su, ya bayyanar da masu kyau, duk dai sabida ya samu ya mallaki wannan yarinya ya aure ta. So amma daga ran da ya aure ta, wato daga nan ne za ta gane asalin ya halin shi yake kuma wane ne shi. So shi yasa akwai buƙatan su iyaye su zaunar da yarinyarsu su faɗa mata abin da yake reality na aure. Sabida kada ta shiga rayuwar aure idonta a makance, ta je tana ganin abin da ba shi take expecting ta gani ba. Idan hakan ya faru, zai zama na cewa ta samu damuwa a cikin ranta, za ta rinƙa jin rashin daɗin wannan zamantakewa na aure, sabida ita abin da aka take zato za ta samu da ta shiga gidan auren ba abin da ta gani ba kenan. To wannan shine abu na huɗu, a faɗa mata abin da za ta je ta tadda a gidan aure wanda dole ta yi haƙuri da shi, a kuma san yadda za ta fuskanci wannan al'amari. Abu na biyar ya shafi ita kanta matan ne idan ta shiga wato gidan aure. Dole ne tun day one su zauna da mijinta, wanda ya kamata ma a ce tun kafin aure aka yi wannan, ta faɗa mai abubuwan da take so da wanda ba ta so, ya faɗa mata abubuwan da yake so Da wanda baya so, saboda a nan ne za su iya gane cewa shin zamantakewansu zai iya yiwuwa ko ba zai yiwu ba. Ya kamata duk su san wannan, saboda kada mutum sai ya je ya yi aure a zo ana samun matsala daga baya. Yanzu kamar wasu, akwai macen da take da ra'ayin ta yi aiki in ta yi aure, shi kuma wani namijin bai da ra'ayin matar shi ta yi aiki. To tun da yawan a tambaye shi, kana da ra'ayin mace matarka za ta iya yin aiki? In ya ansa shi kenan. Idan ya ce shi bai da ra'ayin matar shi za ta yi aiki, to sai a haƙura, kowa ya je ya nemi wanda yake daidai da shi. Ba wai sai an ƙulla aure kuma a zo ana samun matsala bayan aure ba. So wannan abin da ya shafi mace, wato ta san abubuwan da mijinta yake so, shi ma ya san abubuwan da take so. Wannan shi zai tabbatar da cewa za a iya yin rayuwa wacce take mai daɗi. Amma idan aka shiga abin idan a makance, to a ƙarshe dai za a zo ana samun abin da ba shi ake wato buƙata ba. Abu na gaba, wato na biyar kenan, na biyar ko na shida, na shida ko, shine wato ita mace idan ta shiga gidan miji, duk wani haƙƙi na miji ta kiyaye shi. Duk abin da yake haƙƙi ne na miji ta kiyaye shi. Abin da mijinta ya umarce ta da shi ta yi, abin da mijinta ya hana ta ta hannu, abin da mijinta ya ce mata ba ta so ta bar shi. Idan ya ce baya son wane da wane suna shigo mai gida ko ma su wane ne, ta ba su haƙuri. Saboda sai ku ga akwai abin da wani ma bai kai ya kawo ba, amma a kan shi sai a samu rabuwan aure ko kuma a yi ta rikici a gidan aure, saboda shi mijin ya ce kada a yi kaza, ita kuma ta yi. To wani idan mai ma irin masu zafin nan ne ko marasa haƙuri, zai ga cewa kamar shi ta ma raina shi ne, ya ce ta yi kaza, ta ce ita ba za ta yi ba. To dole ne a kiyaye wannan. Duk abin da miji ya umarni ko ya hani a zamantakewa na aure, to ya kamata mace ta koyi da wannan kuma ta bi shi. Abu na bakwai, ya kamata a ce mata aure tana da tsafta. Wato wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa tun daga gida ya kamata iyaye su rinƙa koya ma 'ya'yansu mata daga sanda suka fara girma, shekara 13, 14, a fara sa su shara da su wanke-wanke. Kada wai a ce su yaran 'yan gata ne, ba za a koya musu shara ba, ba za a koya musu wanke-wanke ba, ba za a koya musu mopping ba. Idan ta je ta yi aure, aka yi sa'a ba irin gidansu ta faɗa ba, tunda kowane gida da yanayin tsarinsu. Maybe a gidan wato masu dafa abinci suke dafa abinci, akwai masu shara, akwai masu wanke-wanke. Ta iya yiwuwa gidan da ta ko mijin bai da ra'ayin ɗauko waɗannan 'yan aikin, ko kuma ma bai da ƙarfin da zai ɗauko. To kun ga idan ba a koya mata a gida ba, ita dama bata saba da wanke bayi ba, bata saba da gyara kicin ba, bata saba da mopping ba, to in ta je gidan miji ba yi za ta yi ba. To kun ga ana an samu matsala. Babu wani namiji da yake son mata wacce take mara tsafta. Idan ya zama na cewa wannan matar ba ta da tsafta, to sun rinka samun matsala da mijinta kenan. Ko da ko shi mijin shi ma ba tsaftan ne da shi ba. Shi zai buƙaci ya samu mace wacce take mai tsafta, wanda zai dawo ya tadda gidan shi an gyara mai shi. So dole ne a kula da wannan, ana so a samu rayuwar zamantakewa wacce take mai kyau. Abu na takwas, a matsayinki na mace dole ne ki iya abinci. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke gaba-gaba. Abin takaici ne ƙwarai da gaske a ce wai mace bata iya abinci ba. Wanda yanzu a halin ma da ake ciki akwai hanyoyi da yawa, akwai hanyoyi da yawa na koyan abinci. Amma a ce mace daga shinkafa, wasu ko tuwo ma ba su iya ba, daga shinkafa sai taliya sai indomi ta iya, to kaga wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Ko YouTube mutum yake shiga ko Facebook mutum yake shiga, akwai online abubuwa da ake yi wanda za ku ga nau'in abinci iri-iri. Taliya kaɗai sai ku ga an sarrafa ta nau'i biyar. Shinkafa ana kunun shi, ana dafa ta, ana fried rice, ana jollof.
Akwai irin ma tsarin abinci na Chinese, akwai white rice da ake yi. Duk a ce mace ita bata iya komai ba, daga shinkafa da wake sai shinkafa da miya. Bata iya nau'in miyoyi daban-daban ba, kullum miji a ita bashi miya ƙwara ɗaya. Bata iya Chinese food ba, bata iya Indian food ba. To kun ga wannan duk abin takaici ne. Kawai ita abubuwan da ta iya, abin da ake dafawa a gidansu, shinkafa sai shinkafa da wake sai shinkafa da miya. So ya za kullum kai ta ba mutum abinci ƙwara ɗaya kuma kai zaton cewa za a samu zaman lafiya? At least in mace bata iya girki ma da yawa ba ne, ya kamata dai a ce kin yi kwana 10 mafi ƙaranci baki maimaita abinci iri ɗaya ba. Amma wata ba a kwana 3 sai an yi zagaye an dawo an sake dafa mai wani abincin. To abu yana daga cikin abu mafi mahimmanci a ce mace ta iya girki. Sabida sanda mijin nan ma yake cin abinci, idan abincin ya zamo mai daɗi ne, ko ɓata mai rai ta yi, so miji yana saurin sauka daga fushin da yake sanda aka kawo mai abinci. Amma kin ɓata wa miji rai kuma kin zo kin dafa mai abinci mara daɗi, to da wanne zai ji? So kun ga wato wannan yana daga cikin abin da yake kawo a zamantakewa mai kyau a gidan miji. Abu na tara, dole ne idan mace ta fara samun 'ya'ya ta san yadda za ta rinƙa kula da su. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda yake mafi mahimmanci na iyaye mata da ya kamata su sani. A matsayinki na mace, tun sanda za ki haifi yaro, ya kamata a ce kina mai addu'a na samun alheri da dacewa da yanda zai rabauta duniya da lahira. Duk abin da zai taɓa lafiyar wannan yaron ko zai taɓa hankalin shi, ya kamata a ce ana kare shi daga wannan abin. Matsayin uwa, ita za ta rinƙa renon yaronta, ita za ta rinƙa taso da shi. Sanda mahaifin ya ga tana kula da wannan yaron nata nashi, so ko wani laifi take mai, albarkacin wannan yaron sai ya zamo yana kau da kai, sai ya zamo yana kau da kai. Amma idan uwa ta taso tare da yaro tana zagin shi, yaro tun yana ƙarami wai a ce wurin maman shi zai fara jin zagi, to kun ga a nan an samu matsala. Ya kamata da yawa iyaye su gyara wannan. Bai kamata kina uwa ki zagi yaron ki ba, sabida shi yaro duk abin da iyayen shi suke aikatawa, abin da yake koyi da shi kenan. Zai ɗauka duk abin da ake ji daga wurin iyaye abu ne wanda yake mai kyau. So abin da ya shafi zagi ko cin mutuncin wasu ko zagin wani ko shi kanshi yaron, dole ne iyaye su kauce daga wannan. Sannan sanda wannan yaron yake tasowa, ya zama mahaifiyar shi ta tsara mai yanda za ta rinƙa koyar da shi. Shi yasa ake so da yawa iyaye su rinƙa ƙoƙari su ma su koma makaranta. Sabida idan ya zamana cewa ke baki da wannan ilimin, yaron duk abin da aka bashi, ko assignment ne aka bashi a makaranta, sai dai maman ta tura shi ko wurin mai aiki ko a tura shi maƙwabta. To zai ɗauka wannan abun kenan ba abu ba ne mai muhimmanci, tun daga shi iyayen shi ba su sani ba. Akwai several ways da yanzu ko mutum bai koyi abu da ba, zai iya koyan su online. Akwai hanyoyi da yawa. In dai mutum yana zaune a gida, to ya kamata a ce ya samu wani hanyar da zai rinƙa koyon wani ilimi, ko sabida yaran shi. Sabida duk duniyan nan babu wanda zai iya kulan miki da yaro fiye da yadda ke za ki kula da yaronki, babu shi. Ko ma ina ne aka tura shi, su wurin waɗanda aka tura su ɗin nan za su gaji. Amma ke kika haifi abinki, ke kike fatan ya zama wani abu nan gaba. Idan ya zamo mutumin kirki, ke ce wacce za ki fi kowa farin ciki, ke ce wacce za ki fi kowa cin moriyan wannan abin. Idan ya zama mutum wanda yake ba na kirki ba, ke ce za ki fi kowa baƙin ciki, ke ce za ki fi damuwa da wannan al'amura. To kenan ya kamata a ce a matsayinki na uwa kin yi sacrificing lokutanki, kin yi sacrificing lokutanki domin yaranki su samu ci gaba, su samu tarbiyyar da tafi dacewa gare su.
To wannan shine abin da ya shafi abu na tara, a ce iyaye sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin cewa sun ba wa wato yaransu tarbiyyar da ta dace. Abu na gaba na 10, wato a rayuwar aure ba ke kaɗai ba ce. In mijinki ya auro ki, akwai 'yan uwan shi, akwai iyayen shi. So ya kamata a ce kina girmama su. Ya kamata a ce kina girmama 'yan uwan mijinki da iyayen shi. Babu wani mutum a duniyan nan da zai so ya auro matar da ba ta rinƙa girmama 'yan uwan shi da iyayen shi ba. Ko ma yaya yake son ki, idan ma auren naku bai samu matsala ba, to wannan soyayyan da ganin darajar ki da yake yi, to sai ya ragu a cikin zuciyar shi. So dole ne idan kina so ki samu zaman lafiya da rayuwa mai daɗi a gidan miji, ya zamana cewa wato kina kula da iyayen shi, kina kula da 'yan uwan shi. Kada mijinki wato ya zamo zai zo ya aikata wani aikin alheri ga 'yan uwan shi, ki ce za ki hana shi. Mata da yawa suna samun wannan matsalolin. Wanda shi mijin fa cikinsu ya fito, a can aka haifo shi, waɗancan ƙannen shi ne da yayyin shi, ciki ɗaya suka fito. Sai da ya shekara 20 zuwa sama ko makamancin haka, sannan ku Allah ya haɗa ku da shi. So amma yanzu kuma kina so ki overpowering da overshadowing su waɗancan, ki zamo ke ce a sama. Abin da ya shafi haƙƙi, shi miji wato mafi girman haƙƙi yana kan iyayen shi ne, kamar yadda ke kuma mafi girman haƙƙi yana kan mijinki ne. So kenan ya kamata ma a ce in wani haƙƙi ne, in ka cire haƙƙi na abin da ya shafi shi auratayya, to na iyaye ma mutum ya kamata ya fara saukewa, ba na matan shi ba. Abin da ya shafi nauyi, banda haƙƙi na ciyarwa da sauransu. So amma yanda wasu matan su duk burinsu shine idan wato sun auri wannan, sun auri miji, su duk kawai abin da yake burinsu da yake faranta musu rai shine kawai su su ga sun mallake wannan mijin, sai abin da suke so yayi zai aikata. Idan ya tashi in za a benefiting ma, 'yan uwan matan su suka fi benefiting ma akan 'yan uwan mijin. Sabida komi in za a yi, in ya shafi 'yan uwan shi sai ta hana, idan kuma ya shafi 'yan uwanta sai ta bari a yi. So kun ga ana an samu matsala. Abu na 11, ya kamata a ce mace bayan ta yi aure ta san waɗanda za ta rinƙa ƙawance da su. Kun ga a can ta baro environment ɗinsu, wato inda gidansu yake, bata san inda za a kai ta ba, bata san halayen mutanen wannan wuri ba, waɗanda ta zauna da su a matsayin maƙwabta bata san menene asalin yadda suka taso da rayuwarsu ba. So kenan ya kamata a ce mace ta karanci yanayin environment ɗin da take. Wato shi ya sa ma tun kafin aure ya kamata, wannan duk da ya shafi maza ne, wato namiji ya san environment ɗin da zai je ya zauna. Saboda ita environment da muke gani tana tasiri. Yawanci inda ka je kake zama, kana ɗaukan halayen mutanen wannan environment ɗin ne, wato ba tare da kai ka ma sani ba. So idan kika yi aure za ki je ki zauna cikin wasu environment, to ya kamata ki san cikin irin mutanen da kike zaune, ki san yadda za ki mu'amalance su, wato ki san irin ƙawayen da za ki riƙa a matsayin ƙawaye. Sabida akwai wanda idan suka shigo cikin rayuwarki, wato ba abin da za su yi face su lalata muku aure. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa: "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi. Fa in kana dha sharrun fajanibhu sur'atan, wa in kana dha khairun faqarinhu tahtadi." Wato abin da ya shafi mutum, Kada ka tambaya ma menene halin shi, ka duba su waye ƙawayenta, su waye take harka da su. Me yasa? Fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi, saboda duk wani aboki yana koyi ne da abokin shi. So saboda haka idan wannan fa in kana za sharrun fa janibu sur'atan, idan ya zamo wannan ƙawar da kika je kika yi ba tare da kin sani ba, sai kika gane cewa wannan ba mutuniyar kirki ba ne, to abin da ya fi dacewa a nan shine ki nisance ta cikin gaggawa. Ko da baki faɗa mata ba, za ki fara jan ƙafa, wato kina fita cikin activities ɗinta. In maybe ta nemi ta san dalili, ki nuna mata da cewa kawai you are busy ne, ko kin yi engaging a wasu activities da suke hana, har dai ita da kanta in tana da hankali za ta gane cewa you are not interested ne. Wannan shi ya fi alheri, saboda ba zai yiwu ka ce kana so ka rabu da halayyan wani ba kuma still kana ci gaba da zama tare da shi. Wannan is not possible. In dai kana so ka rabu da halayyan mutum, to sai ka rabu da shi, sai kun daina haɗuwa. Saboda the moment kuke haɗuwa, wata rana za ka ga cewa kai you are interested a abubuwan da yake ko activities ɗin da yake yi. Saboda haka dole ne ka rabu da shi, ka je ka nemo wanda za su taimaka miki wurin tsoron Allah, wanda za su taimaka miki wurin rige-rige wurin abin da ya shafi aiki na addinin Musulunci, wanda za su taimaka miki wurin samun ci gaban al'umma da tarbiyyarta gaba ɗaya. Abu na gaba na 12, wato dole ne mace ta kauce wurin wato yawan kai kuka, unnecessary complaint. Ba a so mace ta zamo ba ta da aiki sai kai kuka, sai kai ƙara. Da miji ya mata abu ta ce ka min kaza, ka min kaza, ka min kaza. Ya zamo matan nan ko misƙala zarratin ba ta da haƙuri, ba ta da haƙuri. Da an mata abu sai ta yi complain, da an mata abu sai ta yi complain. Ba a so mace ta zama haka. Idan mijinki ya miki abu, kamata ya yi ki haƙuri, ki zaunar da shi, ki sanar da shi abin da ya miki, ki nuna mai baki ji daɗin wannan al'amari ba. Ko da a ce mijin bai da kirki, idan ya gane cewa ke mata ce wacce take mai haƙuri, duk abin da ya ce miki, wato duk wallahi idan aka yi sa'a, wataran zai fahimta, wataran zai fahimta, kuma zai zamo yanda yake jin girmanki ba ma kamar yanda yake gani da ba. So saboda haka idan miji ya miki wani abu, ki ƙoƙari ki zamo mai haƙuri, ba wai always da ya miki abu sai ki yi complain ba, ka min kaza, ka min kaza. Sai ki bari idan ya dawo ya natsu, ya ci abinci, kuna cikin fira, sai ki ce to ai ko abin da kai kaza ina tunanin da kaza kai da yafi. A hankali kwance. Abu na 13, 13 ba? Abu na 13 shine kada ki rinka sharing wato matsalolin gidan da kike samu tsakaninki da mijinki a waje. Yanzu zuwan social media, a wannan abin ya ƙaru da yawa. Before, wato sai idan mata ta je gidan ƙawarta ne ko sun haɗu a gidan biki ake wannan gulman. A zauna ana cewa ai mijina ya yi kaza, ni ga yanda nike rayuwar aure na, yana min kaza, yana min kaza, yana min kaza. Idan ƙawar ita ma ba mutuniyar kirki ba ne, ta ba ta wrong abin da ya dace, ta ba ta wrong abu wanda bai dace ba, wanda zai iya ja mata rabuwan aure. To yanzu an wuce nan. Akwai waɗanda suna zaman aure maybe da mazajensu, sun rabu da mazajen, sai su koma Facebook, sai su buɗe group. Sai ku ji ana ajin ko makaranta ne ko ajin malama. I cannot recall the name, amma dai akwai in suna nan muna gani ana wani rigima a group ɗin, za ku ji an fito ana faɗi. Sai a ce wai ajin malama. Kawai sai mace ta je ta rubuta dogon rubutu. Assalamu alaikum malama, wallahi ni ne mijina yana min kaza, yana min kaza, yana min kaza. Su kuma dama mafi yawanci 'yan group ɗin sun taɓa aure an sake su. Ita ko wacce ta yi aure aka sake ta, dama neman 'yan uwa take yi. Tana neman 'yan uwa ne. To daga nan za su ta ba ta shawara mara kyau, a ce aiki kaza, aiki kaza.
Daga nan kawai sai ku ga an samu matsala. Yanzu I can't recall, just shekaran jiya na ga wani posting a Twitter, na manta takamamme, okay, kan zuwa unguwa ne. Na wani ya yi posting cewa ai ga can yana trending a Twitter, ana rigiman wata tana cewa, mata suna cewa ai ba dole ba ne in za ki unguwa sai kin ba mijinki labari, kawai dai wani for his information ne, in na fita zan sanar da shi. So I don't know what happened, but dai maybe wata ta yi comment ne cewa ita ba sai ta faɗin mai ba, bai ma isa ba ne. A nan dai aka ce an raba auren, ya sake ta ta can. So kun ga me yi causing? Ita za ta ga ai ga abu yana trending, ga abu yana trending, ana tunanin wani abin alheri ne, ita ma ba za ta sharing thought ɗinta. To gashi ta yi sharing ɗin kuma ya zama mata disadvantage. Yanzu su waɗanda suke zuga ta a wannan wurin, suke zuga ta a wannan wurin, ko jaje ba su mata ba. In ma an mata jaje a wannan lokacin ne jajen zai ƙare, daga nan kowa zai kama gaban shi. Daga nan kowa zai kama gaban shi, ba wanda zai sake dawowa kan al'amarinta, shikenan ita su sun cuce ta. So kun ga such kind of groups da ake joining, mata suke joining, wai da matsayin cewa za a baki shawara, ba alheri ba ne. Babu alheri a irin waɗannan groups ɗin da mata ke joining. Abin da ya fi dacewa a matsayinki na mace shine idan kuna da wata matsala da mijinki, idan ba za a iya resolving tsakaninki da mijin ba, to sai a kai mu a iyaye. Akwai waɗanda suka ɗaura muku aure, wanda through them ne aka ƙulla muku aure. To ya kamata a ce da aka samu wannan matsalan ta wurinsu ne za a bi a je a warware, amma ba wai ta hanyar yin sharing waɗannan abubuwan a social media da ƙawaye wanda suke ba mutanen kirki ba. Saboda su iyaye idan an kai musu wannan ƙaran, za su yi ƙoƙari ne kawai su ga cewa an warware wannan matsalan, an dawo an samu daidaito. Ba kamar su waɗancan wanda ba su da auren ba, su ma dama burin abin da yake damunsu shine su raba auren wasu. So abu na ƙarshe, wanda shine na 15, shine akwai a matsayinki na mace ba dole ba ne, ko na 14 ne, na yi missing number, 14 ko? Oto. Na 14 shine a matsayinki na mace ba dole ba ne a ce ke kaɗai ki zauna da mijinki. Ba dole ba ne a ce ke kaɗai ki zauna da mijinki. Ta iya yiwuwa ke aka auro a ta farko, to dama mun san ba za ki so a ƙaro miki wata ba. Amma dai kusan a halin da ake ciki yanzu ya zama necessity. Saboda in ka ga yadda mata ma in ka gan su ran nan da na ga wani hoton wasu 'yan secondary school sun fito an jera su bakin titi, ni sai da abin ya ban tsoro. Ba za ki gane menene mahimmancin wato miji ya ƙara mata ba sai maybe idan ko Allah ya baki 'ya'ya mata daga biyar zuwa sama. Ballantana yanzu da maza suka yi wahala. So idan Allah ya ƙaddara miki cewa ba ke kaɗai za ki zauna ba, aka ƙaddara miki cewa an ƙaro miki wata, to kada ki tada hankalinki a kai. Kada ki abin da zai sa ku rabu da wannan mijin. Idan ya sanya rules and regulation da yake so a following na tsakanin ke da 'yar uwar zamanki, to ya kamata a ce ki yi haƙuri. Duk kishin da ke damunki, ki yi haƙuri ki danna wannan kishin. Kishi ba laifi ba ne, amma dai ya zamo an yi shi yanda Musulunci ya tanada. Akwai ways da za ki bi wurin kyautata wa mijin, da duk maganar tsaftar nan da ake da maganar iya abincin nan, duk ta nan ne ya kamata a ce kin ƙwace miji, ba wai ta hanyar masifa da rikici ba. So da yawa in mazan za su ƙara aure, miji shi kaɗai ya san yadda yake fuskanta. Shi yasa yanzu mazan suka fito da formula, maybe sai gobe za a ɗaura auren zai faɗa mata, ko kuma sai an ma ɗaura auren zai zo ya faɗa mata ya ce wallahi ƙaddara ne ya faru, ko kuma ya ce ma in yana da iyaye ya ce tilasta mai aka yi. So kun ga wannan duk abin da ke faruwa shine wato mazan ne suke tsoro Su zo su gabatar da waɗannan abubuwa ga matansu sabida masifar da su shiga. Idan ke 'yarki ce za ta je a mata ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, ko kuma ke ɗin ne ma za ki a mata ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, kin ga ke ma farin ciki kike yi. To amma ke kuma sanda wata za ta zo a matsayin na biyu kina jin haushi. To kuma ai shi hadisi cewa yi wane ne mutum ya soma wa ɗan uwan shi, la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wato imanin ɗayan ku baya cika har sai ya soma ɗan uwan shi abin da yake wato soma kanshi. To kin ga ki rinka somawa ƴan uwarki aban alheri, aban alheri, duk da ke a wurinki zai zamo ba aban alheri ba ne a ma'auninki, kin ga ba haka abin ya dace ba. So ya kamata a rinka kula da wannan. Idan miji ya ce zai ƙara aure ko ma ya ƙara aure, a yi ƙoƙari kada a tayar wa da mijin nan hankali, tunda dai duk akan soyayyen mijin kuke faɗa, to ya kamata ya a kwantar mai da hankali ba kuma a tayar mai da hankali ba, tunda kowace tana claiming cewa tana son mijinta ne. To tunda kuna claiming kuna son mijin ne, to ya kamata ya kwantar mai da hankali ba ku tayar mai da hankali ba. So wannan shine gaskiya abin da ya dace. Insha Allahu a nan zan tsaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada a kai, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Bisa waɗannan nasihu da jan hankali da ya yi dangane da abin da ya shafi buƙatuwan samun zamantakewa na aure mai daɗi da kuma abubuwan da ke samar da su. Malam ya ambato mana nukuɗoɗi masu muhimmanci ɗaya, biyu har 15. Inda za mu samu ko da guda bakwai ko takwas mu yi aiki da su, in ya so zuwa nan gaba a ƙara aiki da sauran, za mu ga rayuwarmu ta canza, zamantakewarmu a gidajenmu zai ƙara daɗi, sannan kuma za mu samu kwanciyar hankalin da muke buƙata a gidajen aure baki ɗaya. Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, mu kuma da muka saurara Allah ya ba mu ikon ɗabbaka abin da muka fahimta, ya ba mu ikon aiki da shi. Kafin a je zuwa ga tambayoyi, insha Allahu ta'ala zan mika abin magana ga Malam Muhammad Sani domin ya ɗan ta'aliki akan karatun da malam ya mana, sannan sai malam ya amsa mana tambayoyi gabanin mu karkare wannan zama. Allah ya saka da alkhairi. Sheikh, maganin burin baka nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara saduwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Assalam, wanda yake wannan anguwa ta Maitama a ƙarƙashin jagorancin Maitama Islamic Center. Sannan na biyu, ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki akan yadda ya kawo mana Malam Muhammad Salis Yaqub Gyallesu, ya kawo mana shi lafiya. Sannan muna addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya. Sannan muna roƙon Allah duk abin da ya mana wa'azi a kai tun daga jiya tsakanin Maghrib zuwa Isha'i da kuma wanda ake yi yanzu haka na mata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya ba mu ikon aiki da duk abin da muka ji. To, Malam Ali ya ce zan yi ta'aliki. Malami ne yake ta'aliki, shi kuma malam mu ɗaliban malam ne. Yawwa, ɗalibi bai yi malamin shi ta'aliki. Amma dai ko yaya dai ba zan rasa abin da zan faɗi kalma ɗaya ko biyu ba akan wannan maudu'i da malam ya wa'azi a kai. Kamar yadda maudu'i malam ya wa'azi akan maudu'in mai taken cewa hanyoyi da ake samun rayuwar aure mai daɗi a musulunci.
Tabbas malam ya yi ƙoƙari sosai a wannan maudu'i, kuma ya yi ma wannan maudu'i adalci. Tabbas kuma duk wanda ya aure ba abin da yake fatar ya samu sai ya samu natsuwa kuma ya samu rayuwa mai daɗi. Shi yasa Allah yake cewa ma huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Saboda a samu natsuwa ake yin aure. In ba natsuwa ba yadda za a mutum ya aure. To saboda natsuwan nan shi yasa ake so ake yin aure. So kuma natsuwa, ana samun natsuwar aure ne a yayin da mace ta auri wanda ya dace da ita. Sannan shi ma namiji yakan samu natsuwa ta aure a yayin da ya auri matar da ta dace da ita. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana bayanin irin mazajen da ya kamata mata su aura. Sannan mu ma mazan ya mana bayani irin matayen da ya kamata mu aura. So duk wanda ya aura akasin wannan wanda manzon Allah ya faɗa, tabbas wannan natsuwa da ake samu ta aure ba zai same ta ba. Wa ake aura a cikin namiji? Sannan kuma wace irin mace ake aura? Kawai za ki ga namiji ne wanda yake gashi misali namiji saurayi dogo tsayayye, namiji mai majiyi ƙarfi, kyakkyawa ko wani abu, ki ce a'a wannan zan aure shi saboda wasu abubuwa. Ko kai a matsayinka na namiji mai neman aure za ka ga budurwa ne doguwa, ga ta fara kyakkyawa, kowa da irin desire da yake so kamar yadda malam ya faɗa, kowa akwai irin wacce kalan macen da yake so, haka ita ma kowace mace akwai irin namijin da take so. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara, kuma duk wanda ya bi shawarar manzon Allah ba zai taɓa yin da na sani ba sallallahu alaihi wasallam. Farko in fara yin magana akan namijin wanda ake aura a cikin namiji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Huraira. Abi Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, manzon Allah ya ce idan wanda ya zo neman auren ƴanku, idza ja'akum, idza atakum ko idza ja'akum ko idza khatabakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo muku wanda zai auri ƴarku wanda kun yarda da addinin shi, kun ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farko, kun yarda da mene? Addinin shi, cewa wanda ya zo neman ƴarki, wanda ya zo neman ƴarku, kun yarda cewa wannan mai addini ne. Sannan bacin yana da addini, wa khuluquhu, sannan kun yarda cewa tabbas yana da kyawawan ɗabi'u. Kun ga sai an haɗa wayannan qualities ɗin guda biyu, saboda yanzu wannan zamani da muke ciki akwai masu ilimi da yawa amma ba su da tarbiyya. Akwai kuma wanda za ku ga shi da tarbiyya, mutum ne kamili amma bai da ilimi, jahili ne. So ko yaya in aka samu wanda yake da ilimi daidai gwargwado yana da tarbiyya mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi mene? Ku bashi auren ƴarku. Kun ga manzo Allah bai ce idan wanda ya zo neman auren ƴarku mai dukiya ba, ko basaraki, ko kuma wanda yake mene, wani mai mulki ko wani ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa man tardawna dinahu, wanda kun yarda da addinin shi, cewa wane eh tabbas wane yana da addini, wane ya san addinin musulunci. Saboda in kika ba yarki wanda yake da addini, duk wasu haƙoƙinta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rataya a wuyan shi, ya san wannan haƙoƙin, sannan kuma ya san mene falla da lada wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanaji ga wanda duk ya mene ya cika wannan haƙoƙin, sannan kuma ya san uquba da azaba ga duk wanda ya mene ya tauye wannan haƙoƙin. Wa khuluquhu, sannan kuma da mene, da ɗabi'un shi. Duk wanda yake ɗabi'u mai kyau ba zai taɓa ci mai yarki mutunci ba. Amma kin je kin haɗa yarki da wanda bayi da tarbiyya, bayi da addini, so za ta ga cin mutunci kala kala. Ba maki saboda kuɗin shi ne, ko saboda shi basarake ne, ko saboda wata ɗaukaka ta mulki aka ba shi wannan yarinya, ba a duba wannan qualities ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ya faɗa ba. So tabbas za a samu matsala. Sannan kuma haka in wanda ya zo neman auren ‘yarku ya kasance ga shi ma aboci addini, ga shi mene yana da ɗabi'u masu kyau, aka hana shi wannan auren saboda wani dalili na duniya, to shi ma tabbas wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitina za ta kasance a doron ƙasa, za a sami fitina. Wannan abin zai haifar da mene? Zai haifar da fitina sosai. Tunda shi gashi mai addini ya zo an hana shi, gashi kuma yana ɗabi'u masu kyau, an hana shi aure, an je an ba wani wanda bai cancanta ya aure ‘yarku ba, kun je kun bashi, to tabbas za ku ga ba daidai ba. Tabbas kuma hakan da aka yi zai kasance ya jawo mene?
Ya jawo fitina wadda take fitina mai girma, Allah ya kiyaye. Wannan ta ɓangaren namiji kenan. Sannan ta ɓangaren mace, har wa yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba sai da ya ba mu shawarar wacce za mu aura. Manzon Allah yake cewa mene? Hadisi ya zo daga Abi Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tunkahul mar'a li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu shawara ya ce mene? Fadfar bi dhati din taribat yadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane suna auren mace dan abubuwa guda huɗu. Ba wai cewa ya mu aura ba, a'a, cewa ya ana aura. Mutane suna auren mace, suna auren mata dan abubuwa guda huɗu. Manzon Allah ya ce limaliha. Wani zai ga cewa kai, wannan macen ma abociya dukiya ce, tana da dukiya, to zan aure ta saboda an amfani da dukiyarta. Kun ga wannan shi niyyar shi daban ko? Manzon Allah ya ce wali jamaliha. Wani kuma zai ga kai, wannan ga ta kyakkyawa ce, a irin kyan da shi yake so. Kuma yana son baka ne, zai ganta ga ta baka, to irin kyan da yake so kenan. In kuma a'a, shi fara yake so, zai ganta ga ta cewa fara ce, to irin kyan da yake so kenan. In kuma doguwa ce, zai ganta ga ta doguwa, to irin shi kyan da yake so. In kuma gajera yake so, zai ga cewa eh, wannan ga ta gajera, irin kyan da ta mai a zuciyar shi. Sai manzo Allah ya ce wali jamaliha. Wasu suna auren mace dan mene? Dan kyanta da suke gani. Wali hasabiha. Wasu kuma suna auren mace dan mene? Dan dangantakarta, ita ƴar wance ce ko ƴar wane ce, jikan wane, dangin su wane ne. Ba mamaki dangi ne na sarauta, ba mamaki ne dangi ne wanda suke da ɗaukaka, ba mamaki dangi ne wanda suke da mene? Mulki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a na huɗu sai ya ce walidiniha. Akwai wanda suke auren mace saboda addininta. Manzo Allah sai a nan ya ba mu shawara ya ce to far bi dhati din ko fa alayka bi dhati din. Manzo Allah ya ce to na baka shawara ka zaɓi wadda take ma'abociya addini, taribat yadaka. In dai kai haka, to za ka samu albarka a cikin mene? A cikin aurenka. To kun ga abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan aure. In namiji ne, ga abin da ake dubawa, sannan in mace, ga abin da ake dubawa. To tun daga neman aure fa ake gina samun rayuwar aure mai daɗi. Duk wanda ya kauce ma wa'innan shawarwari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas daɗi da ake samu na rayuwar aure, da wata natsuwa da ake samu ta rayuwar aure, da albarka da ake samu ta rayuwar aure, ba zai samu wannan ba. Saboda duk wanda ya aure zai so ya samu natsuwa, sannan zai kasance zai so ya ce mene? Ya samu zuri'a wadda take ta gari. Saboda ta hanyar aure ne kawai ake samun mene? Continuation of generation. Ta hanyar aure ne ake samu. Za a ce wane ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, ai ta kawo mene? Nasabar shi ta hanyar aure kawai. Shi sa manzo Allah yake cewa alwaladu lil firashi. Ana samun yaro ne ko yarinya ta mene? A shimfiɗar aure. Duk wanda yake ba ta hanyar aure ake samun shi ba, akwai tawaya a cikin tarihin rayuwar shi. Wasu malaman suna ganin har limanci ma ya zo ya muku limanci ma bai kamata ba, makaruhi da wasu karhanta, saboda ba ta hanyar da ya kamata ya fito ba. So hanyoyin da ake samun rayuwar aure mai daɗi kenan tun daga gina rayuwar aure. Kar ki bari ɗanki ko ‘yarki ta je ta auri wanda bai dace ba saboda kwaɗayin wani abu na duniya. Duk abin da za mu duba duniyan nan mai ƙarewa ne. Duk abin da za ka samu a duniyan nan, na dukiya ne ko na mulki ne ko na wani ɗaukaka ne, kafin ka samu akwai wanda Allah ya halitta, akwai wanda aka yi a cikin al'ummomi wanda sun samu fiye da abin da ka samu, amma suna ina yanzu? Sun tafi. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Sun tafi, sai dai abin da suka aikata ne kawai. To ina ba mu shawara iyaye maza da mata, idan wanda ya zo neman auren ‘yarku ya cika wa'innan qualities ɗin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, so tabbas ku tsaya ku duba, ku gani, ku ba shi wannan aure. Duk da yana da kyau yanzu a wannan zamani da ake ciki, ko da mutum ya kasance gashi ma'aboci addini, gashi mai ɗabi'u, in bai da sana'ar da zai iya riƙe ‘yarki, so ya kamata a duba wurin bashi aure. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai ma ce ka je kai auren ba, dama ka'ida sai kana da mene? Alba'a. Manzo Allah ya ce man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ce ma ya ma'ashara shabab, ko ya ku taron samari. Manzo Allah ya ce duk wanda ya samu alba'a a cikin ku. Alba'a shine malamai suka yi magana akai da yawa. Alba'a malamai sun fassara shi da yawa. Sun ce hankali ma wanda mutum zai iya riƙe mace alba'a ne. Sana'a ko aiki wanda mutum yake da shi wanda zai iya riƙe, zai iya ɗaukan ɗawainiyar iyalan shi, alba'a ne. An gane? So idan mutum ya kasance yana da alba'a, yana da hankali, Yana da addini, yana da tarbiyya, sannan yana da sana'a wadda zai iya riƙe mutuncin ‘yarki, to ki ba shi aure. Ko da yadda kike tunani ki samu mutum mai kuɗi sosai bai kai wannan ba, a ba shi wannan aure. Idan aka ci gaba da addu'a, aure yana jawo mene? Falaloli da yawa, yana kuma sa buɗi a rayuwa. So wannan kaɗan daga cikin abin da zan yi magana kenan, saboda malam ya riga ya gama magana komai gaskiya akan wannan maudu'i, hanyoyin da ake samun mene? Jin daɗin rayuwar aure a musulunci. Sannan kamar yadda malam ya faɗa cewa ya kamata iyaye su rinƙa zama da 'ya'yansu. Abin da muka rasa a wannan zamanin kenan, yanzu iyaye sun sakan ma 'ya'yansu ƙawaye kawai, sun bar 'ya'yansu da wannan wayar ga ta nan salula. In yarinya za ta yi aure kawai sai ta rinƙa shiga groups da yawa, na WhatsApp group ne, Facebook ne, wai ana koyar da zamantakewa aure, ana lalata zamantakewa aure dai. An gane? Iyaye su ya kamata su zauna da mene? Da 'ya'yansu. Duk abin da ake na zamantakewa aure ki rinƙa koya mata. Abin da ya shafi girki, ki rinƙa koya ma yarinyar ki girki. Abin da ya shafi tsafta, ki rinƙa koya ma yarinyar ki tsafta. Wallahi akwai wanda na sani auren ta ya mutu saboda bata iya girki ba. Za ku ga ana ta yawo da wani abu yanzu a Facebook ko? Sai ku ga wani ya ce ya ba da labari, ya ce ai ya tura za a je a nemo masa aure, sai ya kira a waya ko kuma ya tambaya ce ta iya kunu misali ko wani abu. Wannan abun na ta yawo a social media. Wallahi akwai wanda na sani an aure ta, wallahi bata iya dama kunun tsamiya ba. Wallahi bata iya dama kunun tsamiya ba. Ni na san wannan. Ba abun wannan al'ajabi ba ne, ko kuma in ce ba wani abu ba ne wanda yake ya kamata iyaye su ba da mene, su ba da wannan akan wannan abun sosai, su ba shi muhimmanci. An gane? Su ba shi muhimmanci. Ki koyar da 'yar aiki duk wani abun da mene za ta ja hankalin mijinta, abin da ya shafi girki, abin da ya shafi mene kwalliya, abin da ya shafi tsafta. Mun sani da yawa akwai da yawa wanda masu aikin gidan suke zuwa su mene, daga ƙarshe mijin ya dawo ya aure su. Da yawa mun san haka tana faruwa. An gane? So ina ba iyaye shawara dan Allah, duk sadda yara suka fara girma, kamar yadda malam ya faɗa, daga shekaru 10, 13, abin da ya 18, su rinƙa mene, su rinƙa kusantar 'ya'yansu, saboda su rinƙa jin mene damuwarsu. An gane? Su rinƙa jin damuwarsu. Akwai sadda yara, musamman yara mata, wata za ta fara jini, to saboda ba shaƙuwa, ba alaƙa mai kyau tsakaninta da mahaifiyarta, ba za ta iya gaya mahaifiyar cewa ta fara jini ba, sai ta samu wata ƙawarta ta ce ta fara jini. Wata ma a'a, in malamin islamiyyanta shi ne suke da shaƙuwa mai kyau da shi, sai ta same shi ce malam ga matsalar da ta shiga, ta kasa faɗa ma iyayenta. To kun ga iyaye mata ya kamata mu ji tsoron Allah, mu rinƙa jan yaran mu a jiki sosai. Da yarinya ta kai wannan shekarun, ki rinƙa janta a jiki, ki rinƙa nuna mata cewa duk wata damuwarta ta rinƙa faɗa miki damuwarta, ke kuma insha Allahu za ki yi ƙoƙari ki bata mene, ki bata shawara akan wannan damuwar tata. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan wa'azi da ya mana, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya. Malam Aliyu na ta nuna min lokaci yayi, zan dakata a nan. To saboda akwai tambayoyi da yawa, zan dakata hakan, zan dakata a nan. Muna roƙon Allah, Allah ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya saka ma iyayenmu da malamanmu da alkhairi, Allah ya musu sakamako da gidan aljanna, wanda kuma muke tare da su Allah ya sa mu gama da su lafiya. Abad, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi da wannan ta'aliki mai tsada da ya yi mana. Akwai tambayoyi da yawa, dan a yanzu haka na irga guda takwas daga cikin tambayoyi da aka rubuto. Ina ganin za mu ke karanta tambayoyin ɗaya bayan ɗaya, malam yana amsawa a duk lokacin da aka karanta tambaya. Zan fara tambayan farko, ta ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Tambaya malam, ina hukuncin bincike a cikin aure, kuma menene laifin wanda ka tambaye shi akan mijin ko matar wanda zai auren, amma ya san wani aibi yake faɗa maka, wato ya rufa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yana da kyau mu fahimta cewa shi kai magana kan mutum babu kyau in ba a gaban idon shi ba ne, gulma kenan. Amma abin da ya shafi issue na aure, in aka tambaye ka duk abin da ya dace faɗi kake yi. Yana daga cikin wuraren da ba gulma zan kira shi ba, Amma dai idan aka tambaye ka, ko da in ka san mutum yana da wani hali mara kyau, ya kamata ka faɗi. Wannan bayanin ya zo a cikin Riyadus Salihin da aka zo ana bayanin kamar magana akan mutum wanda ya halasta. So idan aka zo aka tambaye ka magana na aure, ya nuna cewa wanda suka tambaye ka sun yarda da kai. So duk abin da ka san ya kamata ka faɗi akan wannan mijin ko akan wannan matan, to gaskiya ka faɗi. Saboda idan baka faɗi ba, a ƙarshe aka zo aka samu wata matsala, to gaskiya da kai za a yi kuka, kuma kana daga cikin waɗanda ka cuce su. So idan an zo maganar aure, gaskiya ba a ɓoyewa. Idan ka san mutum yana da wani matsala, ka faɗi, ba gulma kai ba kuma ba ka da wani laifi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wannan ta ce, assalamu alaikum, menene hukuncin mijin da baya barin matarsa ta fita ko da zuwa kasuwa ko islamiyya ta ce za ta je, sai ya ce a'a?
Eh to, ishin kasuwa dama ba wanda ya ce sai kin je kasuwa. Yauwa, zuwa kasuwa na maza ne, ba na mata ba ne. So ba wanda ya ce sai kin je kasuwa. Amma dai abin da ya shafi islamiyya, wato haƙƙi ne akan miji ya koyar da matar shi. Haƙƙi ne akan miji ya koyar da ita. Wato cin abinci, ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya koyar da ita ilimi. Dama su ne abin da yake haƙƙi akan miji, wato haƙƙin mata akan mijinta. So kenan idan ba zai bakki, idan ba zai iya koyar da ke ba sabida bai da lokaci ko kuma bai yi karatun ba, to wajibi ne ya bakki ki je makaranta. Amma sai ki kawo mai option. Ta iya yiwuwa inda kike so ki je shi is not interested a nan. So a nan in ke ma kina son karatun da gaske kuma zaman lafiya kike nema, sai ki nemo another option. In ya ce baya son ki je wannan makarantar, sai ki ce to shi ya nemo miki inda ya dace. To in dai har da gaske yana so ki karatun, zai nemo miki. Kin ga idan ya ce kuma ba inda za ki, sai ki ce to shi ya koya miki. In ma bai iya ba, ki ce ya je ya koyo ya rinƙa koya miki. It's not a problem. An yi solving issue ɗin. In kuma ba haka ba, to sai a kai ƙara inda ya dace domin a yi resolving issue ɗin. Shi yasa cikin bayanin da na yi na ce ya kamata wato ki understanding mutumin da za ki aura before getting into the marriage. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam. Idan mutum ya yi aure ya gane mijin na da wasu miyagun halaye na rashin tarbiyya, amma a waje ba wanda ya sani, za ta rufa mishi asiri ne ko yaya za ta yi, ko kuma za ta zauna tare da sanin yana da waɗannan halayen?
Eh to, mugayen hali tunda ke kaɗai kika sani, za ki rufa mai asiri, amma da ƙoƙarin cewa za a bi steps da ya kamata ya gyara. So za ki zaunar da shi, ki faɗa mai reality cewa abubuwan da yake ba su da kyau. Kuma ki nuna mai da cewa ke kaɗai kika san waɗannan abubuwan, kuma ke you cannot share it with others. Wato ba za ki iya, menene, ba za ki iya tattauna wannan abin da wasu ba. Sabida in kika tattauna da wasu, ba shi kika tona ma asiri ba, ke ma kin tona ma kanki asiri. So ya kamata ne ki zauna ku tattauna da shi kullum, kina mai nasiha kuma kina sa shi cikin addu'o'i. Idan irin miyagun halayen da ba za ki iya ci gaba da zama da shi ba ne, idan kika ɗauki lokaci kina mai nasiha, kina mai addu'o'i, abubuwa suka ƙi yiwuwa, then you take it forward, sai ki je ki faɗa ma iyaye. In ba zai daina ba, shi kenan a raba auren, sabida kada ya zo kuma abin ya shafi lahiranki. Kada abin ya shafi lahiranki. To wannan shine abin da ya dace. Assalamu alaikum.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, menene hukuncin wanda baya dariya da matarsa sai dai 'ya'yansa?
To bayan matar shi dariya, kun san an ce no campaign after winning the election. Amma ya kafin ya aure ki yana miki dariya. So kin ga yanzu da ya aure ki ne kuma ya daina miki dariya, wannan bai dace ba.
Baya dacewa. Abin da ya kamata ga miji shine a koda yaushe ya rinƙa faranta wa matar shi, ya rinƙa mata dariya, yana wasa da ita, da duk wani abin da zai sa a samu farin ciki. Idan bai miki dariya ba, ke sai ki rinƙa mai dariya har Allah ya sa ya canza. Amma dai ni ban san me zan ce shi wannan miji ya rinƙa dariya ba, ban san ko kin mai laifi ba ne ko kuma me.
Allah ya sa mu dace. Wannan ta ce, Malam, assalamu alaikum, menene hukuncin matar da take hana mijinta ya ƙara aure, amma yana waje yana zina? Idan an ce mata ta bari ya aure, sai ta ce a'a. Na ganin barin haɗa ta gaba. Wannan kuma ta ce, Allah gafarta malam, menene hukuncin matar da mijinta ya ce idan ta bi ta ƙofar nan bakin aurenta, sai ta bi ta taga?
Ya kamata a rinƙa fahimtar abubuwa. Kun ga issue can na farko, kun ga rashin kishi ke jawo shi. Rashin kishi ke jawo shi. Mata da yawa suna da irin wannan fahimta. Wasu suna ganin cewa da mijinsu ya je ya auro musu kishiya, gwara ya je yana ɓarna a waje, which is wrong. In dai mutum yana da hankali ya san hakan bai dace ba. Wannan aure, namiji ya auri mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, Musulunci ya yarda da shi, kowa ya san wannan aya. So amma yanda mata suke matsa ma kansu suna hana maza ƙin ƙara aure baya dacewa. Shi asalin namiji dama he is polygamous. In ma kin ƙi barin shi dai, dama ba zai rasa budurwa a waje ba, sai kaɗan da Allah ya tsare. So it's better ma ki bar shi in dai kin san wacce zai auro mutuniyar kirki ne, ku samu zaman lafiya a gida. So amma ba kwa so, ba kwa so, amma kuma ke kina so 'yarki a aure ta a matsayin ta biyu ko ta uku. So kun ga da yawa mata ba sa yi wa kansu adalci. So wancan kamar kina sake tura shi zuwa ga halaka kenan. Tunda yana da buƙatar ya ƙara auren, it's better ki bar shi in dai har da gaske kina son shi. To da ki tura shi ya halaka, Allah ya azabtar da shi a lahira, gwara ki bar shi ya auren shi. Saboda haka ko da yaushe mata ana jan hankalinsu akan wannan, amma idan ya zo maganar kishiya, gaskiya ba su cika fahimtar karatu sosai ba. So na biyu, issue saki yana da wahala. Akwai misalan nan da yawa irin waɗannan a cikin littattafai, cewa miji ya ce ki fita, in kika fita ta ƙofa, kika fita ta window, menene hukuncin? Abin da ya shafi saki, akwai wato talaqun sarihun, akwai kinaya. Wato miji zai iya using wani abu wanda da an yi an san saki ne automatic, wanda da ta fita ta ƙofan an san ta sakun. To yanzu da ta fita ta window, kun ga ya ba da wani different abu. To a nan yustafhamu, wato sai a nemi shi mijin ya explanation. Sai a ce, me kake nufi da kake nufin in ta fita ta wannan ƙofan? Kana nufin kana referring exactly wannan ƙofan kake nufi, ko kana nufin kawai in ta fita daga gidan? Kun gane? Idan ya ce shi yana nufin ta wannan specific, ta wannan ƙofan yake nufi, shi kenan, kun ga bata sakun ba kenan. In kuma ya ce shi yana nufin kawai in ta fita daga gida, to ta saku kenan. Duk da dai ni wannan tambayan kamar na taɓa jin ta, amma ni dai ban ga inda matar ta fita ta window ba. Kawai haɗa ta dai ake yi, mutane suna haɗa ta.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce, assalamu alaikum, ina ganin zan haɗa tambayoyin nan guda biyu, su ma su ne na ƙarshe. Ta ce, Allah ya gafarta malam, menene ke sa faɗuwar gaba da fargaba da shiga damuwa da ciwon kai? Wannan shine tambayanta. Ita kuma ta biyu ta ce, assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, menene hukuncin wanda ya yi mafarkin mamaci yana yi mishi dariya ko murmushi?
Wannan issue na samun fargaba da wane ne da ciwon kai da damuwa, dole akwai addu'o'i. Ko Hisnul Muslim muka je, akwai addu'o'i da yawa da suke magana kan wato yanda musulmi zai rinƙa tafiyar da rayuwar shi.
A matsayinka na musulmi, dole ne in za ka shiga gida ka yi addu'a, in za ka fita gida ka yi addu'a, in za ka kwanta bacci ka yi addu'a, ka yi addu'an safiya da yammaci. So shawara ne kawai wannan da za a iya bayarwa, ba za mu ce takamaimai ga abin da ke sa ka fargaba ba. Tunda akwai abin da issue da likita yake buƙata, akwai issue da kuma addu'o'i yake buƙata, akwai wanda psychological issues ne ma. So mu ba za mu ce takamaimai ga abin da ke damun ka ba. Mu shawarar kawai da za a iya bayarwa shine ka reporting to likita, sannan ka dage ma addu'o'i. Duk waɗannan addu'o'in safiya da maraicen ka tabbatar kana yin su. Addu'o'in kwanciya bacci ka tabbatar kana yin su. Ko in ma an haɗa da wannan tambayar mamaci, kin ga yana miki dariya ko yana miki murmushi, wannan duk fassarar masu fassarar mafarki ne. To ko ma dai menene, in kin yi mafarki idan mai kyau ne shi kenan, in ma mara kyau ne kada ki ba da labari. Abin da dai ake so kawai in mutum ya yi mafarki ya yi addu'a, ya zama mai Allah ya sa wannan shine mafi alheri, ba sai ka ta ba kanka wahalar sai ka gane me mafarkin ke nufi ba. Yawwa, kawai mutum ya ci gaba da addu'a idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah, da waɗannan amsa tambayoyi da malam yayi muka kawo ƙarshen wannan muhadara da malam ya gabatar mana a wannan rana mai albarka. Muna amfani da wannan dama a madadin wannan masallaci da jagororinsa da iyayenmu mata da suka halarci wannan muhadara da dukkanin waɗanda suke da alaƙa ta kusa ko ta nesa da abin da ya shafi wannan masallaci. Muna godiya ga malam da ya amsa gayyatar mu ya zo domin gudanar mana da waɗannan lakcoci da ya yi tun daga jiya ya zuwa yau. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara mishi faɗin ƙirji, ya ƙara mishi fahimta, ya ƙara kuma yawaita mana irinsu a cikin addinin musulunci. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yanda Allah ya kawo mana malam lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya riƙo da hannunsa ya zuwa ga abin da yake so ya amince da shi. Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin na yi amfani da bakunan kowa da kowa na ci masa albasa da wanda ci tafarnuwa ba. Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da malam lafiya. Muna kuma roƙon abin da muka ji na alkhairi Allah ya ba mu ikon aiki da shi, domin ba yin karatun ba ne ke da wahala, aiki ke da wahala. So tari za ka ga mutum ya fahimta, amma kuma sai ya zama cewa aikin ya yi wahala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Da dai mutane za su yi aiki da abin da ake musu wa'azi da ya fi alheri. Ashe rashin aiki da abin da ake yi mana na wa'azi sharri ne. Allah ya tsare mu daga irin wannan sharrin duniya da lahira. Muna fatan Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, ya sada mu da alkhairan duniya da lahira. Ya Allah, ka ilmantar da mu abin da zai amfanar da mu, ka amfanar da mu da abin da ka ilmantar da mu, ka ƙara mana ilimi mai amfani. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da wasu ta hanyar mu, ka sanya mu zanto sababin masu neman shiriya. Ya Allah, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu ka iya mana. Ya Allah, ka shiga cikin lamuran mu. Ya Allah, ka agaza mana. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wayo sai tare da kai ya Allah. Ya Allah, ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Ya Allah, ka gafarta mana, gafarta wa iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Ya Allah, ƙasanmu, ya Allah, ka ƙara mata lafiya da zama lafiya da ci gaba. Shugabanninmu, ya Allah, ka yi riƙo da hannunsu ya zuwa ga abin da kake so ka amince da shi ya Allah. Musulunci da musulmai duk inda suke, ya Allah, ka taimake su. Kafirci da kafirai, ya Allah, ka ƙasƙanta su, ya Allah, ka ɗora kalmarka a kansu. Ya Allah, ka taimaki bayanka masu binka. Ya Allah, ka shiryar da waɗanda suke saɓa maka. Ya Allah, ka ba mu ikon tuba gabanin mutuwa. Ya Allah, ka mana gamdakatar. Ya Allah, ka ba mu dacewa. Ya Allah, ka agaza mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.